Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Muhammad Usainu Gumel, ya kuma gargaɗi duk waɗanda suke buri ko tunanin kawo wani ruɗani a yayin miƙa wannan mulki cewa su kuka da kansu.
Mu murɗo mu kamo Nasara Rediyo, amanar talaka, amanar talaka. Nasara Rediyo muke sauraro, 98.5 muryar talakawa ta zo. Nasara Rediyo muke sauraro, 98.5 murya.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, INEC, ta bayyana cewa ta kammala zaɓen jihar Kano lami lafiya, ta yi shi bisa adalci da bin dokoki. Shugaban hukumar INEC ta ƙasa reshen jihar Kano, Ambasada Abdu Zango ne ya shaida haka yayin wani taro na manema labarai da kuma bibiyar yadda zaɓen shekarar 2023 ya kasance da aka gudanar a ranar Alhamis 11 ga watan 5 na shekarar 2023.
Aikinmu na INEC a wajen gudanar da zaɓe, alhamdulillah mun kammala. A cikin zuciyata da ni da ma'aikatan jami'an wannan ƙungiya, wannan institution INEC, mun yi iyaka ƙoƙarinmu, mun yi adalci, mun tsara gaskiya, mun yi zaɓe akan ƙa'ida da ta ce, wanda kuma ya ci zaɓe, wanda jama'a suka zaɓa, shi muka hidi. Ina kuma jawo hankalin 'yan siyasa cewa ana iya yin siyasa ba tare da gaba ba, ba tare da wani abu ba. Wanda ya ci zaɓe, a rungumi juna gaba ɗaya don a ga ci gaban ƙasa.
A ɓangare guda, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Muhammad Usainu Gumel, ya bayyana cewa za su tsaya tsayin daka domin tabbatar da cewa an miƙa mulki ga sabuwar gwamnati cikin ƙoshin lafiya da lumana, ba tare da an kawo tashin hankali ko hargitsi ba. Ya kuma gargaɗi duk waɗanda suke buri ko tunanin kawo wani ruɗani a yayin miƙa wannan mulki cewa su kuka da kansu, domin rundunar 'yan sanda ta shirya tsaf kuma ba za ta lamunci haka ba.
Duk wani mai ruwa da tsaki a wannan jiha na harkar tsaro ya yi magana, tun daga kan iyaye su hana 'ya'yansu fitowa domin su a yi amfani da su a ci zarafin wani ranar ba da mulki, ko kuma a yi ɓarna na kayan gwamnati. Don wasu suna nan suna shirye-shirye cewa tun da ba mu ci zaɓe ba, to bari ta ɓare. To haƙiƙa mu ma hukumar rundunar 'yan sanda tare da sauran jami'an tsaro na jiha muna nan muna namu shirye-shiryen da cewa duk wanda ya taɓa kayan gwamnati ko yake da shirye-shiryen cin zarafin wani a wannan lokaci, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, kuma za mu tabbatar da mun kama shi kuma mun hukuntar da shi domin ya sami hukunci yadda shari'a ta tanada.
A watan Maris na shekarar 2023 ne aka gudanar da zaɓen gwamnoni a jihohi 28 da ke Najeriya, ciki har da jihar Kano, wacce Injiniya Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP ya lashe wannan zaɓe, wanda kuma za a rantsar da shi a ranar 29 ga watan Mayu da muke ciki na wannan shekara ta 2023 a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano.
Mu murɗo mu kamo Nasara Rediyo, amanar talaka, amanar talaka. Nasara